أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تبارك وتعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر والتعطفي بنظرة تاتي لنا بالزفر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Bayan haka ‘yan uwa masu kallonmu da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan halka ta biyu a silsila na lakcoci da muke gabatarwa a kan rayuwar almajiri da kuma hanyoyin da za a bi domin inganta rayuwar almajiri. A wannan silsila ta lakcoci masu taken a matsalar almajiranci, laifin gwamnati ko na iyaye. Kamar yadda halka ta farko ta gabata, mun yi ta'arifi madaidaici a kan waye almajiri. Mun ga cewa almajiri shine wanda ya bar gidansu, ya bar iyayensu, ya tafi zuwa wani gari domin addini, don ya karanta littafin Allah ya samu ilimi a addini. Muka kuma yi bayanin cewa lallai koyi ne da waɗancan almuhajiruna waɗanda suka baro garuruwansu su ma a zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka koma suka zauna tare da shi a Madina, su ma ba don wani dalili ba sai don addini. Na san mai magana zai yi magana, ko mai tambaya zai yi tambaya, ko kuma mai inkari zai yi inkarin alaƙanta almajiranci da waɗancan sahabban na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta fuska guda ɗaya. Fuskar da zai yi magana shine waɗancan muhajiruna na zamanin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama sun je da girmansu, ba yara ba ne ƙanana, sun mallaki hankalinsu, za su iya makansu komai, shi yasa suka iya barin garuruwansu suka koma Madina don su zauna da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama don addini. Amma ai waɗannan da ake magana yara ne ƙanana ake ɗauka a tura su, ba su zuwa kansu komai ba. So da haka akwai bambanci, waɗancan masu wayo ne, waɗannan kuma yara ne. So da haka ba za a alaƙanta waɗancan da wannan ba. Wani dan inkari, dan ƙin abun, ko kuma dan neman hujjar da zai yaƙi lamarin, zai iya kawo wannan shubuhar ya aje. To warware wannan shubuha ya abu ne mai sauƙi. Su waɗancan sahabban, mu tsaya mu kalla menene dalilin da ya sanya suka zo da girmansu. Yanayi ne yayi warantin haka. Menene yanayi yayi warantin? Dama ai da girmansu ma suka shi addinin, kuma girmansu kuma bai hana su ce lokacin ma sun san ciwon dukiya ba, sun san daɗinta, sun san daɗin ‘yan uwa, sun san daɗin zama cikin garin da suka tashi a kai. Amma duk da haka, da wannan sanin daɗin da girmansu suka fifita addini suka tafi. To idan har babban mutum wanda ya san daɗin rayuwa, ya san daɗin dukiya, zai iya kakkaɓe dukiyar shi ya bar garin shi wanda birni ne, mutanen Makka a lokacin mutanen birni ne, suna ganin su ne suka fi kowa birnin ci a duniya, su koma Madina ƙauye ƙauye dan addini. Ashe yaro wa wanda bai san daɗin duniya ba min babi aula. Ɗaya kenan. Na biyu, kamar yadda zamanin da suke rayuwa yayi warantin daman da girmansu suka anshi addinin, suka fara bibiyar karatun addinin da girmansu. To shi kuma wanzu wannan yaron daman already iyayen shi sun tashi a musulmai, walillahil hamd. Saboda haka yanzu karatu ne yake so yayi. Idan yanzu zamanin da muke ciki, idan aka ce sai an bari yaro ya girma ne zai fara neman ilimi, ba zai yiwu ba. Saboda haka tun da ilimi ana neman shi tun daga yarinta, sai a ɗauke shi a kai shi inda Za a iya ɗaukar ilimin da yarinta. Kuma ai in an kai yaran nan ana damƙa su a hannun malamai ne. Malaman nan sukan zame musu kamar iyaye wurin ba da tarbiyya da kula da abin da ya zama wajibi a kula da shi na yaro wajen ɗora shi akan a tarbiyya mai kyau. So da haka wannan dai har yanzu zai zama tabbas akwai kamanceceniya. Mutumin duk da zai yi wani itiradi ko ya inkarin abin da aka faɗa na kwatanta wancan da wannan, zai zama kawai yayi ne dan wata hadifin shi, wanda kuma ba za mu iya hana mai ma'ana ko mai ra'ayi ya bayyana ra'ayin shi ba. Illa iyaka abin da muke roƙo, wanda duk zai bayyana ra'ayin shi da Allah ya yi ƙoƙari ya bayyana ra'ayin shi akan gaskiya, ba akan ra'ayi kawai haka nan ba, babu wani dalili ko hujja. Wannan halka za mu duba su waɗancan almuhajirun na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wani tsari suka bi wurin ɗaukar ilimi da rayuwarsu, ya ma'ana ya suka gudanar da rayuwarsu lokacin da suka koma garin da ba su da kowa, ba su da komai, don neman ilimi da addini. A sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama farkon da suka je Madina, Annabi alaihi salatu wassalam abin da ya fara yi a cikin Madina shine mu'akhati tsakanin sahabbai muhajiruna baƙi da alansaru ‘yan gari. Sai ya ɗauki baƙo ɗaya, sai ya kirawo mutanen gari, mutumin gari mutum ɗaya, sai ce na haɗa ka ‘yan uwantaka da wane, wane ne ɗan uwanka. Sai zamana idan aka ce an haɗa ka da wane kai ɗan gari, an haɗa ka da mutum ɗaya baƙo, to wannan ɗawainiyar jama'a duk da suka zo ba a kanka take ba, amma ta wannan ɗan uwan naka tana kanka. Ka ji wata hikima ta manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. So da haka sai zamana dukkanin baƙon da ya zo zai samu wurin zama a hannun ɗan gari, har ma in yana da wata dukiya zai iya taimakawa wannan ɗan garin. It means baƙon nan ya kakkaɓo daga shi sai rigar shi ya zo, bai zo da komai ba. Amma kuma jama'ar gari sun tallafe shi, bai yi bara ba. Na ɗaya kenan. Bayan mururun zaman, a lokaci tafiya ta yi tafiya, gari ya fara cika a Madina, so da haka kusan duk wanda ya zo zai a mu'akati ya riga ya ƙare. So waɗanda suka zo bayan farkon na farkon zuwa, su kuma ya suka yi rayuwa? Su ne ahalus suffa. Ya ahalus suffa suke? Ahalus suffa wasu mutane ne da suka ware kansu saboda sun zo ba su da kowa, ba su da komai. Kuma waɗannan mutane na Madina kusan kowa yana da bakon da yake kula da shi, an riga an gama mu'akati. Dan daga baya Annabi alaihi salatu wasalam ya dakatar da yin mu'akati, a ce za a haɗa wannan da wannan, kawai ya maida mu'akati umumiyya ce kawai, duk musulmi dan uwan musulmi ne, sai dai kullun yana kwaɗaitar da sahabban shi akan son juna da taimakon juna da yin aiki tare. To wannan Ahlus suffa sai suka zo ba su da wani wuri sai cikin masallacin manza Allah sallallahu alaihi wasallama, a rihabar masallacin manza Allah, bangon rihaba na arewa, na ƙarshen arewa, shine wurin zaman su, nan suke da rumfar da suke rayuwa a ciki. Adadin su ba wani adadi ba ne muayyani, dan yana iya ƙaruwa yana iya raguwa. Dan duk wanda ya zo zai zauna a nan, in baƙo ya zo zai shigo cikinsu, kaga adadi zai ƙaru. Daga cikinsu wanda ya samu wata dama ya yi gida ko ya yi iyali ko kuma ya yi bulaguro, kaga adadi zai ragu. Saboda ka ba su da wani adadi muayyani. Amma ya suke rayuwa? Rayuwar da suke yi shine dukkanin sahabbai waɗanda suke a cikin gari a Madina, tunda sun kafu akan abin da Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ɗora su, kuma yana cikin su, yana ƙara a zaburar da su da nunar da su muhimmancin taimakon juna da ƙaunar juna da yin aiki tare. So da haka sai zamana kowane sahabi da yake da abinci a gida wanda yake ya samu wata dama, idan ya ci akwai wani abu da zai fidda ya aiko wa mutanen nan na ahlus sufa, da haka suke rayuwa. Akwai wani uslubi da suke bi idan abinci ya zo musu kaɗan, don su kan ba sa bara, idan abin da yake same suka samu yanzu ya yi musu kaɗan, akwai mabukata kuma abin da aka kawo bai iya wadatar da su ba, suna yin wata dubara wuri dubara guda ɗaya don su samu abinci.
Kamar yadda Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu wa ardahu yake faɗa a cikin wani hadisi, ko wanda hadisin ma malamai suna sanya shi a cikin mu'ujizozi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. A gurguje hadisin abin da yake cewa, idan wannan buƙatar tasu ta taso, sukan fidda mutum ɗaya sai su ce wane ka je ka zauna bakin hanya, in wani daga cikin sahabbai ya zo ka dai tashi ku gaisa dai, kar ka roƙe shi komai, amma ka nuna masa dai wani abu dai na talwihan kaman kana da wata 'yar buƙata a tare da kai. Haka suke yi, amma ba sa tambayar kowa. Shi ya sanya har Alƙur'ani yake yaban su, yana cewa yasibuhumul jahilu agniya aminat ta'affufi, ko yana ce ta'rifum bisimahum la yas'aluna an-nasa ilhafa. Ana gane su waɗannan sahabban nan ahlus sufa waɗanda kaman almajirai ne a wannan lokacin, ba su da kowa, kawai abin da yake zaunar da su a garin Madina addini ne kawai da neman ilimi a wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su da kowa, amma ba sa bara, amma suna yin wani abu talwihan. To mu tsaya mu kalli wannan abu. A irin haka sai na Abu Huraira radiyallahu anhu wa ardahu annabihi wata rana ya ce, na buƙaci abinci, sai na fita, sai na je na zauna a nan kan hanyar da sahabbai suke bi zuwa masallaci, bakin masallaci ce. Da na zauna sai ga sayyidina Abubakar radiyallahu anhu wa ardahu annabihi ya zo gittawa. Yace sai na tseda shi, nace ya Ibn Abi Quhafa, ina da wata tambaya a cikin littafin Allah, me ka fahimta da wannan zancen? Sai ce lokacin da na tambaye shi, wallahi wala Allah ma na fi shi fahimtar abin da na tambaye shi. Sai ce amma hikima cikin wannan na yi haka dai, idan mun gama firan da shi ya bani amsar abin da tambaye shi, zai ce da ni to biyo ni mu je gida mu ci abinci, dan daidai lokacin da ya kamata a ci abinci ne. Yace da na tambaye shi, ya ce mu wallahi wannan amsar bai yi da fahimtar ta sosai ba, kawai sai ya wuce, bai ce in bi shi ba. Yace bayan nan Sayyidina Umar ya zo, shi ma naimar haka, shi ma bai ce in bi shi ba. Sai ce sai ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Yace da Annabi alaihi salatu wassalam ya zo, sai na tambaye shi, na ce ya Rasulullah na tambaya. Sai ce Abu Hurairah zo mu je, na san ma'ananka. Yace sai ya kira ni muka je gida. Annabi alaihi salatu wassalam ya shiga cikin gida, ya tambaya akwai wani abu da ya ragu, suka ce akwai wani nono da aka kawo hadiyya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya anso wannan nonon, ya ce in ji sai na Abu Hurairah ya ce ya fito ya zauna, ya ce da na kalli nonon sai na fahimci idan da ni da Annabi ne za mu sha nonon tare, to nonon ya yi mana kaɗan. Amma inda mutum ɗaya ne zai sama, in ya kai na mutum biyu to lallai sai dai a ɗanyi maleji, amma dai abin ba zai isa ba. Sai ce da na zauna sai Annabi ce in je in kira ƴan uwana Ahlus suffa. Ya ce sai na je, to lallai maganar neman abinci dole sai an sake wata dubara. Ya ce ya tafi, da ya je ya tafi ta hadisin dai da tsawon shi, ya je ya kirawo a Ahlus suffa, suka zo suka zazzauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan madara ya miƙa ma Abu Huraira, ya ce gashi miƙa mana kusa da kai ya sha. Sai ce sai na san ba zan samu ba, da an ce in fara sha kila ko kurɓa ɗaya na yi, amma kafin ta zagayo na san ba zan samu ba. Ya ce da na ba na kusa da ni ya sha ya ƙoshi, amma ba ta ragu ba. Annabi ce shi ma ya ba na kusa da shi, da haka har ta zagayo kowa ya sha ya ƙoshi. Ya ce ba wanda ya rage sai ni sai Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba sai na Abu Hurairah radiyallahu anhu, ya ce to kai ma gashi ka sha. Ya ce na sha, na sha, na sha, sai da na cika ciki na na aje. Annabi ya ce ƙara, ya ce na ƙara na aje. Ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ƙara, sai ce wallahi Rasulullah a cikin ciki na babu sauran inda zan sa wani abu, ya cika. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki wannan sauran madara kuma sai shanye duka, sai ta ƙare, sai aje. Anan abinda nake so mu kula shine waɗannan sahabban da suke zaune Ahlus suffa ba su da wani aiki, ba su da wata sana'a, illa iyaka rayuwarsu ta rataya da sahabban da ke Madina. Mun ji ɗaya. Na biyu, idan abin da suke buƙata ya yi kaɗan, suna da buƙatar abinci ko bai samu ba, ba sa bara sarahatan tasrihan, amma suna yi talwihan, kamar yadda wannan hadisin na Abu Hurairah ya faɗa mana. To mu riƙe wannan point ɗin guda biyu. Point na farko shine rayuwar waɗancan almajiran na farko na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ta ta'allaka ne akan jama'ar gari a Madina. Abu na biyu, jama'ar garin ne suke kula da abin da almajiran nan za su ci, amma idan sun rasa wasu ɗan lokuta wanda ba shi ne a galabiyar lokutan ba, don a galabiyar lokutan suna samu, amma idan sun rasa Sukan zo su yi wani abu kamar roƙo, amma ba sa sarrahawa, ba sa sarrahawa. To izan idan haka nan ne, ya zatanka idan sun rasa ko yaushe ne shine lokutan rasawa? So ina so al'umma mu riƙe wannan point ɗin guda biyu. Point na farko shine gudunmuwar jama'ar Madina shi yake riƙe da wannan almajiran da ke Madina. Na biyu, almajiran ba sa bara, jama'ar garin ne suke ɗauka suna ba su a kan kansu. Na biyu kenan. Na uku, ranan da suka rasa sukan fita, amma dai ba shine mafi yawan lokuta ba, sukan fita su yi wani abu amma ba sa iya tambaya sarahatan, sai dai su yi wani dalili, wani abu dai da zai zama kamar a talwihan sun nemi yadda za su yi su rayu. So da haka idan muka kalli wannan point ɗin guda biyu, ina so mu riƙe shi a tare da mu, sai ya zamana a cikin karatuttukanmu na gaba za mu dawo da waɗannan cikin neman mafita da kuma kallon ma me ya sabbaba na almajiran suka shiga halin da suka shiga ciki. So a cikin tattauna wannan a karatuttukan gaba za mu dawo da wannan karatun. A yanzu dai ya yi tarkizi a zukatan mutane, sun ga almajirai na farko na zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya suka rayu ko. To so da haka za mu dawo sai mu yi konfaya da almajiran wannan zamanin, sai mu ga ya ne wancan ɗabi'ar tana nan ko ta canza, da ta canza me ya faru, kuma in ana so waccan ta dawo ya za a yi? Za mu duba waɗannan su ma a cikin halƙoƙi na gaba insha Allahu. Kamar yadda na faɗa a halka ta farko shine muna da matuƙar buƙata ga shawarwarin al'umma cikin yadda za a inganta wannan lamari, wato lamarin almajirai da shawarwari da duk wani observation yadda za a kai ga nasara insha Allah. Wa aqulu qawli hadha astaghfirullahi li wa lakum, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, ila al-halqati al-qadima insha Allah.